Jama'a, assalamu alaikum. A yau muna tare da Honorable Faisal Lawal, wanda yake mai tare da ainihin Senator Rochas Okorocha, wanda yake tun yana ainihin gwamna suke tare, wanda yake na da mukami na SA akan abin da ya shafi ainihin arewacin Nigeria. A Honorable, assalamu alaikum.
Alaikum.
Na faɗi mukamin daidai?
Sosai kuwa.
Yawwa, alhamdulillahi. A babba abin da ke so mu yi magana a kai tsaye kawai shine dangane da abin da ya shafi shi ainihin mai gidanka Rochas, wanda yake mafi yawanci mun lura cewa da zarar abu ya shafi arewacin Najeriya nan zaka ga ya fito yana magana. A kwanakin bayan nan ba daɗe ba, lokacin da ake maganganu akan almajirai haka da ake cewa kowane almajirai za a mai da su jihohinsu domin ainihin iyaye ko kuma gwamnatin su ainihin kula da su, ya fito ya yi bayani har yana ba da tarihin almajiranci da ainihin makamantansu, inda ya yi bayanai dangane da ainihin foundation ɗin shi, inda ya gina makarantu ba mafi yawanci a irin wannan foundation ɗin kamar ya fi gina su ne a nan arewacin Najeriya. To kasancewanka mai ainihin bashi shawara akan al'amura da ya shafi arewacin Najeriya, me yasa shi Rochas ne yake mai da hankulan shi a ɓangaren arewacin Najeriya haka?
To alhamdulillah, Malam Salisu, ai kai magana ka ce mamaki, ai babu mamaki wani, Malam Salisu, saboda tun kafin ya shiga gwamnati nan shekara 20 kusan da biyar da wuce ya fara gina wa arewa makarantu. Shi tun asarinsa haka Allah ya yi shi, tunda kowa ya san inda ya tashi a Jos. Rochas tun bai san zai buɗe makaranta ba yake zuwa masallacin Juma'a Jos ya dafa abinci daga shi a iyalinsa, su dafa abinci su kai wa almajirai.
Sadaka.
Sadaka. Ya kai shekara 5 yana wannan abu, sai ya ga to ai kullum dafa musu abinci ya kai musu shi ba shi ne zai maganta abin nan nasa. Maimakon haka bari ya buɗe musu makaranta. Shi ne dalilin da ya sa ya je Jos ya fara buɗe ma almajirai makaranta. Ai makarantar saboda almajirai buɗe makaranta. Saboda shi baya son ya gani, tunda shi ma talaka ne da a talauci ya tashi, kuma a nan arewan ya arzikinsa, to baya son ya ga ɗan arewa yana cikin matsala. Yana damunsa idan ya ga yara suna titi suna bara. Dalilin da ya sa ya buɗe wannan makarantar nan ta Jos. Salisu, na ce son tabbatar ma ba Allah nan Allah ya masa so da yake wa 'yan arewa, ko Kirista ko Musulmi, yana son ya ga arewa ta canza, kowa ya samu walwala. Ya sa yake son shi a burinsa kowane ɗan arewa, babban ne ƙarami ne, ya ilimi. Ya sa kowane lokaci muna zaune da shi sai ya yi maganar ilimi, ta ya za a yi ya bunƙasa samun ma 'yan arewa, musamman almajiran nan da suke kan titi, samun musu makaranta, ya ƙara wani ya samu ko a samu gudunmawa, wani ya zo haɗa kai, duk wani almajirin da ke kan titi a kauda shi.
A kwanakin baya ma lokacin da magana almajirin nan ya dan taso ƙwarai da gaske, ya yi batu na cewa kamar shugabannin arewacin Najeriya suna da hannu gurin taɓarɓarewar ilimi a ainihin arewacin Najeriya, ba su damu da ainihin kawo da yara a titi kuma haɓaka da kuma ainihin inganta karatu ba. Ya kake ganin wannan?
To, Malam Salisu, ai ya daɗe yana wannan magana. Ya daɗe yana magana ce wannan abin da fa ake yi, kamar Bature ce time bomb ne. Ya daɗe, ni a baki a kunni na fiye da shekara 15 na je yana wannan magana, ya ce wannan almajiran nan da ake gani akan titi wallahi time bomb ne. Ya ce mutane gargaɗi, musamman ma manyan arewa, su zo a haɗa kai. Ban son faɗi suna, amma akwai wani babba yau Allah ya masa rasuwa da yana minista, ni a gabana ya ce masa, "Dan Allah ka zo mu haɗa kai mu gina makarantu saboda mu raya arewa, saboda wannan yaran da kuke gani wata nan sai sun zama su." To gashi na sa Malam Salisu muna gani.
Shi wancan ba shi da rai, shi kuma.
Ba shi da rai, amma ya ci gaba, ya je muka gina makaranta inda ya ce a yau. Tunda tare suka haɗu suka ce a sai a samu fili, ni nan Faisal ni na je na nemi filin, aka samu fili. Ba an samu fili, wancan da ya bar minista sai ya fasa, amma Rochas shi ya ci gaba aka je makarantar nan. Ni na je na gina makarantar ni da kaina. To kaga maganarsa ya dawo yanzu, maganar da ake wannan rashin tsaron da ake gani, to ai rashin ilimin ne.
Da tuntuni ya an yarda da maganarsa na nomadic education da ake yanzu duk ba a yin sa. Manyan mu ai su sun san cewa laifinsu ne. Duk wani shugaban da ka sani ya san shi yana da hannu na wannan halin da ake ciki, yasa ka kasa magana.
Suka Kasa magana na.
To Allah ya gane da su, amma ina son tabbatar masu sun san dalili, saboda rashin ba da ilimi ya fi duk komai da ka sani ma Salisu.
Wato al'umma da dama suna, kamar da na ce na farko, ana mamaki wasu ɗabi'un shi. Ni kana shekara kusan 5 da suka wuce, ko wani lokaci yana gwamna, na tafi har wannan jiha na Imo, mun tattauna da shi lokacin Ramadan. Ya fito da wani suna na duk watan Ramadan yakan gayyato ainihin ƙabilunsa wanda ke 'yan Ibo kenan, musulmai daga cikinsu, ya musu buɗe baki. Sannan kuma a lokacin da za a yi ma wayansu alƙawuran za a biya musu maka da ainihin makamantansu. A lokacin na tambaye shi me yasa ya jawo hankalin shi. Dai farko ba ma dan arewa ba ne kuma ba musulmi ba ne, amma yana kyautata ma ainihin musulmai da kuma 'yan arewa baki ɗaya. Shine yake ce mun saboda ya kamar yadda ka faɗa ya tashi a cikin talauci, ya ce mun yayi tallan gyaɗa, yayi tallan masara, yayi tallan kwai, yayi abubuwa da haka. Ya tashi yana wahala yadda yake shi kanshi ba shi ma da bambanci da almajiri. To in ya tuna irin rayuwan shi na da lokacin yana yaro, to sai ya ji irin zafin yanda ya yi a lokacin nan da sauran shi, yasa yake da sha'awa a kawar da wayannan yara a titi, a sama musu yadda ɗan gidan mai kuɗi zai ji daɗi. Yana sha'awa ya samu ma wayannan yara abin nan. To akwai wani hira kuma da yake ambata mana cewa ya gina makarantu gurare daban-daban a arewacin Najeriya da ainihin makamantansu. Da ina da ina ne yake da wayannan makarantu? Don daga har kai ma kai ne ma zan ce ka gina ɗaya daga cikin makarantu a madadin sana'a.
To alhamdulillah Salisu, kamar yadda na gaya ma, ya fara daga Jos, ya koma Kano, ya yi Kaduna, ya yi Sokoto, ya yi Bauchi, ya yi Adamawa. Kaga dai wannan duk wannan gyara na abin da yanzu to akwai kuma ba wai ƙananan makarantu ba ne, makarantu ne na da akalla yanzu muna da ɗalibai akalla sun fi 10,000 da suke wannan karatu a arewa ma, banda wanda suke kudu da wanda suke kudu.
Biya ake ko kyauta ne?
Ba biyan komai ma da Salisu.
Foundation ne, gidauniya ce kawai shi yake ɗaukar
nauyi. Ce shi ke ɗaukar nauyi. A ta wani lokaci har kuɗi ake raba musu. Duk wanda ya yi makarantar Rochas Foundation ba ka taɓa haɗa shi hatta na private school, ba haɗa su wallahi ma Salisu. So abu ne wanda zan ce ban sani ba, amma kan ya kamata mu saka masa. Ba wai lallai ba ne, amma manyan mu su fito su ba da gudu, saboda ni har yanzu ban ga babban da ya tashi ya nuna godiya ga bawan Allah nan ba. Kaga an ce idan mutum ya abin alheri ya kamata wani ya fito ya magana. Manyan ba su yawan fitowa su ce gashi gashi gashi, wasu su ce siyasa ne. To in siyasa ne ma kowa ya yi siyasar mana. Mutum ya fito, mutum ɗaya ya fito ya gina makarantu kusan 10 ba biyan komai. In aka samu mutum 10 ko 5 suka yi irin nasa.
To 'yan siyasar nawa ne ma suke wanda ba su yaka ba? To 'yan siyasar ce ma misali.
To tun bai shiga siyasa, tun bai zama, bai shiga gwamnati ba, tun yana neman kuɗi, zafin su ya je ya nemo su yake gina makarantu.
To ba gashi ka ce mutum yana dan abin da shi da matan shi sukan dafa abinci je masallacin Juma'a.
su kai Duk wani dan Jos ya sani, duk wanda ke Jos. Bari in gaya ma dalilin da yasa ya gina makarantar Kano. Akwai ran da ya je gaida mai martaba, Allah ya jikan rai, Ado Bayero.
Ado Bayero, Allah ya gafarta masa.
Yana dawowa ya tsaya gidan mai zai sha mai. Yana tsayawa da sun ga manyan mota almajiran nan kusan mutum 30 suka Suka kewaye mota, ya ce, "Ah, kuna nan lafiya?"
Sai su kewaye mu.
Ya ce, "Ah," ce ya tambaye wannan daga ina yake, wannan ya ce daga ƙasa nan, wannan ya ce daga kaza. Ya ce, "Ah, to ku me kuke?" Ya ce, "Mun zo karatu ne." Ce, "Ah, karatun Arabiya ko?" Ya ce, "To ya kuke, ba ku son karatun boko?" Ya ce, "Muna so mana." Ya ce, "Ah, kuna so, kun tabbata aka muku karatun islamiyya abin nan boko za ku shiga?" Ya ce, "Eh." To dalilin da ya sa har ya gaya ma akwai wani ana ce masa Alhaji Lawal Kanka, ya ce wa Alhaji Kanka, ya je Alhaji Lawal Kanka, ka je ka nemi fili a Kano, zan gina makaranta. Kamar wasa.
Kamar wasa.
Ya je gina makaranta, ba irin kusa makarantar da ba an ce zai kawo Kiristanci a Kano, zai kaza, zai kaza. Yanzu ka je makarantar ka gani, ɗaliban ba wuya ka haɗa wani makarantar da ya Kano ka haɗa ta da Rochas Foundation. Ya yaye ɗalibai da yawa, akwai injiniyoyi, akwai likitoci, akwai gasu nan dai. Wasu ma ƙanninmu ne. Muna nan ga su, wasu sun je America, sun je, akwai sojoji a ciki, akwai 'yan sanda.
Wanda aka ɗauke su daga titi.
Mana Akwai kaga titi.
Wanda a rayuwarsu ba su taɓa tunani za su samu wannan irin wannan garaɓasa ba. Ta irin wannan mutum da yake wannan abun ma, duk maganar da ya yi, inda akan almajirai ne, akan gaskiyarsa yake, kuma da bai yi ne sai a ce bai yi. Ya sha yi, ya daɗe yana yi, kuma bai fasa yin ba.
Wato yana kan yi.
Yana kan yi. Shi duk kuɗinsa, Rochas fa, duk kuɗinsa wallahi yana ƙarƙashin nan inda zai taimaka wa mutane. Duk kuɗinsa, tun ka yawan Rochas zai samu kuɗi, yana tunanin yadda zai ƙara makaranta. Inda yau za ka kira shi gwamna ka ce ka ba shi fili a wuri kaza, ka ba shi certificate, to insha Allah zai fara makaranta. In dai yana da hali, wallahi zai ci nan kuɗinsa ke tafiya. Duk wani abin da kake tunani ga su nan. Har ma yanzu magana da ake, ba ma ya bar Najeriya ya shiga Afirka. Yanzu ka je Owerri, duk Afirka da ka sani an ɗebo mutum biyar biyar wanda ba san da suke kan titi.
An ɗauko su.
An ɗauko su, an kawo su Owerri. Yanzu a makarantar su Afirka aka hada.
Dole.
Akwai duk inda ka sani mutum biyar biyar aka ɗebo. Yaran nan a gaba da aka fara kawo su, yanzu ka kansu ka zama abin sha'awa. Wasu ma turancin ba su iya ba, amma yanzu kan ji turanci za ya baka mamaki. Akwai musulmai, akwai kristoci. Musulman kuma an ba su dama in ka je abin shi addinin su. Malam Salisu, sai ka je, wallahi abin sai ya baka sha'awa. Duk babban da ya zo, yawancin manyan da suke shigowa yana gwamna. Bayan gwamnan nan ma ni manyan sanatoci su waye, shugaban ƙasashe yawa sun zo sun gani, wasu hawaye suke. Wallahi wasu suka ce, "Rochas, ba mu san haka kace ba sai da muka zo nan." Wallahi suka ce ba su. Akwai sanatan da a gaba na kwanan nan suka zo Imo, ya ce, "Rochas, ba mu san ka ba wallahi."
Ana jin shi ne.
Ana jin ka ne kawai, amma abin da na zo na gani, to in na koma sanata zan gaya musu. Wallahi a gaba na yi wannan magana. To mutum ne wanda Allah ya riga ya sa masa tausayin jama'a. Kuma wani lokaci na ji ma wasu na magana kaza kaza, yana yi ne saboda siyasa. To ma siyasan ne kuma inda na ce a samu wasu mana su iya wannan siyasa.
Inda kuma za a yi haka dan siyasan, to da ina ganin ba ƙaramin ɗaukaka Najeriya za ta yi ba. Ka gina alheri dan siyasan.
Ai ya nuna a lokacin da ya gwamna a jihar Imo, ai kowa ya gani. Suka bar surutun mutane, amma duk mutumin da ya shigo a lokacin, in ya shigo jihar Imo ya ga irin canji da aka yi. Shi tunani yake kullum kullum daga gari ya waye yana tunani yadda zai iya ƙara gyara guri. A gwamna, yana gwamna, yana tunanin da zai yi wannan titi, zai yi wannan kaza, inda za wannan gine-gine. Ba taɓa gine-gine, duk ba wani gwamnati da ya gine-ginen da ba Allah nan yi. So shi dai kawai dai muna tare da shi saboda halayen shi, kuma har gobe mu dai mun yarda da shi. Mun san mutum ne wanda idan kana tare da shi, kai ma insha Allah za ka yi irin wannan tunanin nasa. Mu ma muna fata Allah Ubangiji ya ba mu arzikin da za mu
To amin, amin, amin. Muna godiya Honorable Faisal Lawal, kuma in Allah ya so yarda, maybe a zama na gaba za mu tattauna da kai dangane da ka tsinci kanka, za mu iya cewa dan arewa kuma kila Bahaushe kuma musulmi a tsakiyan wani ɓangare wanda yake ba arewacin Najeriya ba ne, wanda yake kuma gwamnan kuma ba ma dan arewa ne kuma ba musulmi ba ne, amma kuma ka zauna har kai gida kai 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 a wancan ɓangare din. Allah so ya yarda. Mun gode ƙwarai da gaske. Sannan kuma masu kallon, insha Allah, kamar da shi honorable ya bayyana mana makarantu da kuma gurare na ba da ilimi da taimaka ma al'umma da shi Rochas ya gina, ɗaya bayan ɗaya za mu bi su kuma mu tattauna da ɗaliban mu ga yadda wannan abubuwa suke, kuma za mu kawo muku a Salinga TV da kuma sauran kafafen yaɗa labarai. A madadin Musa Zamare, Salisu Umar Salinga nake cewa a cigaba da kasancewa da Salinga TV, ana sharing, ana subscribing, kuma ana liking, ana commenting. A kasance tare mu lokaci na gaba.